'Yan uwana Hausawa a hakkum. Ina son 'yan uwana wannan odiyon ku watsar da shi har ya kai ga kunnen Abdulbaki Jari. Wannan Bafulatani mai ma kanshi kirarin wai shi ne a sarkin matasan Hausawan duniya. Abdulbaki Jari, wanda ya naɗa ka shi in ya haukace, to kai ka haukace ne? Ka haukace ne kai da za ka hitowa wai kana ma kanka kirarin kai ne matashi a sarkin matasan Hausawa. Me ya same ka? Abdulbaki Jari, dibi halittarka, ka yi kama da Bahaushe kai? Balantana har ka yi bugun gaba da wai za ka ɗauka sarauta Hausawan duniya baki ɗaya? Me ya same ka? Kana jin kumyar zama sarkin matasan Hillani baki ɗaya ne? Ai mutum ba shi ke zaɓa ƙabilar shi ba, kuma ƙabila jini ne ba ta sakewa. Ta ga yaya za ka zama sarkin Hausawan duniya a kan kai kana Bahulatani? Ka taɓa ji, ka taɓa gani, ko maholki ne kake yi? To bari in baka labari Abdulbaki Jari, ka yi kaɗan da ka zama sarkin Hausawan duniya baki ɗaya. Ka je ka yi na Hillani, sun yi buƙatar ka dan Bahaushe baya da buƙatar ka. Yaya ne kai ɗan ta'adda? Kai da kake cikin ƙungiyar Miyetti Allah, wannan ƙungiyar ta ta'addanci wadda duniya baki ɗaya kowa ya sani. Ya za ka yi ka zam kai ɗan Miyetti Allah kuma ka zo ka zama sarkin Hausawa? Me ka ɗauki kanka? Ka ɗauka Bahaushe yana da buƙata irin ku don ya bunƙasar da harshen shi? Don me ba ka bunƙasar da harshen ku Fulatanci? Ko kuma kumya kake ji na zaman ka Bafulatani har kake son yanzu ka koma Bahaushe? Ai aikin gama ya gama. Tun da Allah ya halicce ka Bafulatani, ba za ka taɓa zama Bahaushe ba. To na ji wai kana son amfani da harshen Hausa don abun yana ƙawatar da kai, yana baka sha'awa, Hausa tana baka sha'awa. To don me baka biya umarnin Hausawa tsantsa, waɗanda sun ka ƙirƙiro ma kansu rana wadda ta yi daidai da ranar al'adunsu, kuma ranar da an ka amince can a Union Africaine kuma an ka amince da ita a Majalisar Ɗinkin Duniya? Ko ta'addanci ne kake so ka yi ma Hausawa, ka yi ma al'adun Hausawa, to wallahi ka yi kaɗan Abdulbaki. Masu aiko ka su daina aiko ka, don za ka shiga hurumin da ba za ka iya ba. Ta ga yaya Hausawa sun ja ma kansu rana, wai kai ka hito ka ce wai kai ga rana a kan mi? Kana wa? Kana Bahilatani? Kuma za ni baka labari in kai baka sani ba. Ka sani yau kuma ka gaya ma manyanka waɗannan masu aiko ka, masu neman yin ta'addanci ga ƙabilar Hausawa. Ka ce musu mu ba mu da buƙatar ku. Harshen Hausa ya bunƙasa saboda Bahaushe mutum ne mai son zaman lahiya. Bahaushe adali ne. Bahaushe mutum ne mai gaskiya, kuma mutum ne wanda yake da adalci cikin zamantakewa, kuma ba wanda ya taɓa jihar Bahaushe da kalmar ɗan ta'adda.
To don wannan ne harshen Bahaushe Hausa ta tahi nesa, ta gama duniya baki ɗaya. Amman ba don kai ba kuma ba don ire-irenku ba wanda ke aiko ka. Ku kuke da buƙatar Hausa domin Hausa ta muku gata kuma Hausa tana muku kariya. Amman ku sani, kuma kai da nike magana da kai yau Abdulbaki Jari, ka faɗa ma mutanenka masu aiko ka, manyanka. Bahaushen yau ba Bahaushen jiya ne ba. Ba za ku taɓa ƙirƙiro ma Bahaushe rana ba, kuma ba za ku taɓa yin abun da kun ka ga dama ba da harshen Hausa ko da ƙabilar Hausa. Domin yanzu Hausawa sun tashi, Hausawa tsantsa sun tashi. Kuma a cikin waɗanda sun ka tashi, bari in ba ku labari, ma'ilmanta ne. Ma'ilmanta ne, ma'ilmanta tarihi, ma'ilmanta kimiyya, kuma ma'ilmanta ƙa'ida. In dai har kai kana jin ciwon Hausa kuma kana so ka yi ma Hausa kariya, yi ma 'yan uwanka magana 'yan ta'adda, kuma in dai har ka taɓa yi musu, hiddo muna hujja. Radda ka yi musu magana na cewa da su daina yanka naman Hausawa suna ci, su daina shan jinin Hausawa, su daina yi ma Hausawa ta'addanci, sata, yaudara, su daina yi ma ɗiyan Hausawa fyaɗe a cikin masallaci. Su daina, in dai har ka taɓa yin shi yau, hiddo muna hujja. Idan ba ka yi ba, ta ga ƙaƙa za ka zo ka kare Hausa da al'adun Hausawa, kuma daga ƙasa-ƙasa kana dariya ko kana ba da haɗin kai ana cin naman Hausawa. To Abdulbaki Jari, mun gane ka, kuma mun gane masu aiko ka. Wannan ta'addancin da kuke neman yi ma ƙabilar Hausa ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba, ku daina, domin abun yana iya zuwa nesa kuma za ya kai ku inda ba za ku iya hidda kanku ba.